إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 20 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 7 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan kuma Allah da shine ƙasar ɗinmu na 1063 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah kuma idan nufin malam ya gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da wannan lokaci. Ina tambaya, sallan dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi raka'a 11 ko 13, idan ya yi kabbara me yake cewa a kowace daga cikin sallolin nan? To, cikin sallolin ko me yake cewa? Sai kawo ƙiyamun laili, tahajjud, tarawih, shafa'i. To, ban dai gane tambaye sosai ba. Inda abin da yake cewa ne, ai ba wani abu da yake cewa ban dai karatun Qur'ani. Abin da Annabi ke kenan a cikin, kuma yana kanta duk abin da ya sauƙaƙa ne a cikin Qur'ani din, musamman a sauran ko irin raka'a ukun ƙarshe ne aka samu Annabi ka yana kanta sabbi isma rabbikal a'la, sai kanta quliya, sannan sai a wuturin kuma kanta qul huwallahu da falaki da nasi. To ne suna, amma a sauran saurorin ba wani abu specific wanda a ce shi ne za ka karanta, abin da Allah ya sauƙaƙe maka ne. Hatta a sura ko ikun ƙarshen ma kana dama ka kanta wani abu a qul huwallahu da falaki da nasi din ba. Amma dai wannan shine abin da yafi manzo Allah ya fi tsayuwa a kansa. Sannan a rakoikun ma ƙarshe ka iya ka kanta qul huwallahu a raka ɗaya, falaki raka ɗaya, ta ukun karanta qul a'udhu birabbin nasi. Kuma wannan duk sunan abu guda ɗaya ne da ake maimaitawa: qiyamul laili, tahajjudi, tarawih, shafa'i, duk abu ɗaya ne kawai. Inda ma tahajjudi malamai sun ce shine wanda dare ya ɗan shiga cikin sosai ko ma an yi bacci an tashi, amma duk abu ne shine ake cewa qiyamul Ramadan dai kawai. Assalamu alaikum malam, tambayoyi na su ne: shin ya halatta mutum mai azumi ya sa maganin ciwon ido? Ya halasta mutum na da azumi ya sa maganin ciwon ido, kuma azumin shi na nan, ba abin da taɓa shi. Hawa wasu malaman suka ce ma ko da ya ji ɗaci a maƙogwaron shi, azumin shi na nan, bai taɓa ba abin da taɓa azumin sa. Na biyu ce, shin zan iya barin wutiri idan an yi tarawihi a jama'a saboda wata nafila da zan yi da daddare?
To da abin da ya fi maka shine idan ka zo an sallar tarawih da kai, a yi a gama gaba ɗaya da kai, saboda falalar da manzon Allah faɗa game da sallar tarawihi ɗin. In ya so in ka ta cikin da za ka yi sallah, kana dama ka samu za ka yi raka'a guda biyu. Annabi ya yi ko ya wutiri, idan dai tashi dare yana yin sallah, yana so ya sallah, ya yi sallah raka'a biyu. Wannan shine abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna ganin ma za ka yi ci gaba da kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, amma tsayawa akan yadda manzon Allah ya tsaya ya fi zama, ya fi dacewa da kwanciyar hankali. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka da yawa ma za ga suna kawar suna kansu wannan asara din. An yi raka'a 10 da su, za a ɗaya sai mutum ya fita. To kawo kanka asara ne. Annabi ya ce duk wanda aka yi wannan sallah da shi za a rubuta mai sallar daren ne gaba ɗaya. To amma kuma annabi ya ce wanda ya sallah da iman har liman ya sallame, ma'ana ya ƙare sallarsa, sharaɗin kenan. Na gaba ce, shin ya halatta ga mai azumi ya saka man bushewa leɓe, shine lipstick kenan ko? Eh, ya halasta, matuƙar ba zai ringa tsotsa yana shiga cikin bakinsa ba, yana shanyewa. Dama azumi ai abin da shiga ciki ne ke karya tashi, ba abin nan ba. Da haka a ƙarin ma'ana ma da irin wani abin mutane suna tambaya kan shi, wanka ko mutum ya sa ruwa don ya ji sanyi a jikinsa, wanda babu laifi, ko kurkurar baki, ba shan ruwa ba, kurkurar baki, mutum bakin shi mai yam ba daɗi ya sa kurkure kurkure ya zubar, wanda bai abin. To aka ce ma mai girki ma ya halatta ta ɗanɗana miya ai, ta ji test ɗin miyar yayi kuma tana azumi, sai dai ba ta haɗiye ba, sai ta zubar da shi. To balantana mai abin shafa baki, saboda ka ba shi ya bushe. Allah samu dace. Wannan kuma addu'a ta ce da Allah a taya ta addu'a, musulmi su mata addu'a ko su mai addu'a, ban san da mai abin nan ɗin ba, cewa an kama kawunta, masu kidnapping sun kama kawunta. To wani ma ya aiko shi ma ɗin dai yana neman addu'a ko yana baran addu'a wajen ku cewa shi ma kidnapping ɗin ne ko? Hai, wannan masifa ne, Allah kyauta. Duk dai kaji yan kidnapping dai sun gallaba ƙasa kawai, sun zama wata kaska, sun zama wata matsala a cikin a ƙasarmu. Allah man maganin wannan matsala ɗin. To muna addu'a kuma ku ta su addu'a, Allah ya fiddo da su lafiya, duk da suke Allah ya tsare su, kuma Allah ya dawo da su gida lafiya. Mu kuma Allah ka tsare mu, ka tsare duk wanda yake da alaka da mu. Su kuma su in masu tuba ne, Allah ka azurta su da tuba da gyarawa. In ba su rabon tuba, Allah ga kanan ga su. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye kawai. Ƙasar ce malam, arewa kaman ba kowa, kaman ba wani babba, kaman ba wani shugaba arewa, kamar ba wani shugaba, kaman ba wani mai hankali ƙwara ɗaya. Alaysa minkum rajulun rashid? Wani mai hankali ƙwara ɗaya cikin manya da zai tsaya ce kai sai an gyara akan abin nan. Za a ce ƙasar da ta fi ko'ina zaman lafiya, lardin Zazzau nan, wannan lardi na daula ta Shehu Ɗan Fodiyo ɗin nan, daula ce fa wadda wannan daula ɗin fa ba a ma taɓa ba ko ina aka sami irin daula ta musulunci irin daular Shehu Ɗan Fodiyo ba. Yadda aka yi daula irin zamanin sahabbai fa, mutum ya buɗe shago ya tafi abin shi, kayan shi ya zai dawo ta da su, haka aka samu a Najeriya fa. Ka buɗe shagon ka ce a tamfa kaza 20,000 20,000 kamar na wannan 10,000, ka tafi ka kawai shikenan. Za ka dakatar da cinikinka da kayanka, ba wanda taɓa kora komai a ciki. An yi haka a wannan lardin namu. Yau kuma a ce wannan abun ba ma a tamfa mutum a sace shi. Akwai wani abu dai dole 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 dai akwai wani abu ya kamata a ce manya a zauna a yi nazari da malamai. Ba wannan taron yiwu da ake, taron 'yan siyasa, taron 'yan siyasa taron yiwu ne kawai, taron turanci ne kawai. Don na iya turanci ne, America na je ko ina ne, shikenan a yi surutu a tashi kawai shikenan. Abin da ake kenan kawai. Taron a samu stakeholders da ake magana, stakeholders wanda suke faɗa suna da ruwa da tsaki a cikin al'umma, a zauna a kalli me matsalar take, daga ina take. In ba za mu iya maganta gaba ɗaya, a minimizing ɗinta mana, a rage. Amma kullum wannan masifa, an ɗauke wani a waje kaza, an ɗauke, ana ta ciniki wannan yanzu an wannan an haba wani irin rayuwa da an kace kace da yankin mu gaba ɗaya. An yi kace kace, ba wani wanda zai iya tsaya ya ce eh gashi da kamata a yi ko ga da kamata a abin nan. Irin wannan daula ta Shehu Ɗan Hudu da aka sami irin wannan musulunci malam a wannan ƙasa tsawon shekara shekaru, Na taɓa ku labari a wajen nan, Shehu ɗan Huda zamanin abin nan, Ami ba Amin Dogo ba, Tatan kenan ko kuma ɗan Tatan, shi baban wannan su Aminu ɗin kenan. Kuɗin shi ne suka ɓace akan mangala na jakuna, tunda kuɗi ake ɗora fa akan mangala, kamar ka sa dala dala akan mangala ka sa jakuna su tafi, kowa na kallon su ba ruwansu da su. A nan ƙasa aka yi wannan abin. Wajen jakunan shi wajen guda 10 suka ɓace da mangaloli na kuɗi ba. Ya fito daga can wajen Kiru ina ne kawai aka neme su aka rasa. Suka ta yawo a duniya har suka zo lardin Zazzau ɗin nan fa suna washe dole gansu ba ruwan shi da su. A nan ƙasa aka yi wannan abun fa, ba ruwan kowa da su. Mangala ta kuɗi ana gani. Kun san mangala ai ko? Bincika za da ido. La hawla wala quwwata illa kai ma baka sani ba. Ikon Allah. Kai ka sani Haruna? To ni ya zan ce masu ne malam Alhaji Abdullahi, kaga karatun mu dole canza salo fa. Hausan ma sai an ga fassara ta ita ma. A ba kawai bai zauna kawai ba gaskiya. Dan cikin Tudun Wada ne shi, ba abin da shafe shi. To ai lokacin duk jakunan sun kare. Mu ma gidanmu akwai jakuna a lokacin. Ana safara da su. Ka shekara 20 ba jaki a Tudun Wada. Alhaji ba ko jaki Tudun Wada shekara 20? Amma ai ba sa layin kunnan ne kaɗai rage da jaki fa. Ma ka to a cikin gangare shi shekara 20 ma ka ya kai shekara 20 da rasuwa fa. Ko? Ba zai kai ba? To. Amma dai jaki kaga ana kaman shine peacock, shine kaza da ake ɗora kaya ba wani abu lokaci. To wani abu ne kaman buhu haka ake ɗora akan jaki haka, sai a zuba mai abubuwan da ake hagu da daman shi haka ɗan tsakiya. Guda biyu kuma? A ɗaya ne kai ma ka faɗi. Ya abin da ya fahimta kenan daga fassara ɗin. Ya samu bakin magana. To ku saurara. Almuhimmin malam a ce kuɗi a mangala malam suna yawo su je nan su je nan su je nan wajen. Sai na allardin ƙasar Zazzau aka tsinta. Labari ya zo sarkin lokacin ya ce aka zo ai ana cige kuɗi ka aka ce an gara wannan jakuna ɗin ga sana a fada mai martaba, aka zo aka kaɗa su aka ba naira ɗaya da taɓa ce a ciki. Wannan ta ce lardin ƙasar Hausa. Wannan shine ƙasar Hausa. Yau kuma wannan ƙasar ce ta juyi take zuwa tana kama mutane. Ƙasar Hausa ce za ka zo baƙunta in ka ce kai musulmi ne, kalmar musuluncin nan kawai ta ishe ka identity. A baka gida, a baka abinci, a baka aure. A wannan ƙasa aka wannan abin. Ka mutu a yi ma jana'iza, komai a wannan ƙasa ce. Amma wannan ce ta jiyo ta zama haka. To kaga dole ya kamata a tunani. Abun ba na gaggawa ba ne, abu ne na natsuwa. Zama za a yi critical thinking kuma na tsawon lokaci ana nazarin akan abubuwan sosai. Wannan mun da ke muke zargin suke kulla mana sharrin nan, sai mai wasu yadda baban shugaban ƙasa baban gida masu shi yasa suka sami Maradona ai ƙwallo ce a fili suka lailaya shi ma ya lailaya. In ba za mu iya gaba da gaba da su ba, sai mu san da mu da babbaru su ma mu san da mu da su. Haka ake abun yanzu a duniyar. Allah da shi kyauta. To wayannan mutane Allah bayyana da su, Allah kuma tsare su ma Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Makon da ya gabata muna babu qatli Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu ko? Babun ke bayanin yadda aka kashe Sayyidina Hamza Ibnu Abdul Muttalib sayyidu shuhada'i, Allah ƙara masa yarda. A shi Sayyidina Hamza ina jin kusan abin da kuma kamar aka ce ma al-ma'ruf la yu'arraf, wanda yake sane ba sai an ba da ta'arifinsa ba. Amma a guje abin da ya kamata a tunatar da mu shine Sayyidina Hamza wane na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun hada uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma mutum ne wanda yake Allah ya shi jarumi tun a jahiliya, mutum ne kuma mai yawan aikata alkhairi. Ina fatan fahimci wannan abun. Mutum ne mai sadar da zumunci da ba da ƴan uwa da ba ƴan uwa kariya. Da haka ya musulunta a garin Makka.
Sakamakon Abu Jahal ya ji ya ci mutuncin shi, ya ji mutuncin manzon Allah. Annabi yana tafiya sai Abu Jahal ya samu manzon Allah cewa kai ba na hana kai sallah ba a gaba shine ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Yana ta ga sayyidina Rasulullahi bakan magana. Wata mata tana kallo sai abu bata musulunta bai ta ma sai abu bai mata daɗi ba. Sai na Hamza ya dawo farauta ta ji ta same ta, yanzu Hamza kai duk irin wannan ƙarfi naka da farauta da kaza da kaza, kana garin nan ake zazzagin ɗan uwanka. Ce ɗan uwan nawa ne? Ce Muhammad. Ce wa ya zage shi? Ce Abu Jahal. Shi ya aikata haka ne? Shi ne sai fasa zuwa gida sai ya samu Abu Jahal a dabbarsa ta shan giya. Ya ce eh, ya samu Abuja da abin nan da baka kenan katakon ko ya rabka mashi ya kan shi, ya ce kake zagin shi? To in dai haka zagi ake saboda musulunci ko to ni ma na musulunta. A lokacin ma manzo Allah bai ma sani ba. Ya ce to ni ma na musulunta, ni ma zaganni. Ina fatan fahimta. To wannan kalmar da ya faɗa duk kafarin da ke wajen duk sai hankalin sai ya tashi, abin ya dame su, suka fara zargin Abu Jahal. To kaga irinta, kaga irinta ko muna ga maka sassauta, yanzu ga yanka tun kuɗa Hamza ya shiga addinin shi. Da ba ruwan shi da addini, da yana ba shi kariya ne saboda ɗan uwan shi ne. Yanzu fa ƙarshen zai ba shi kariya saboda addinin sa ɗaya. Yanzu ka ja mai izza kenan, kai kaza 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 zargi. Ah, ba wani ai kawai hamiya ce, kabilanci ne, ba da gaske yake ba. Kawai sai da mu zai wuce gidan manzo Allah ce da dai ina kare ka ne saboda kabilanci, saboda kai dan uwana ne, to amma yanzu na musulunci zan taimake ka saboda addini, saboda kuma zumunci. Musulmi sun ji daɗin musuluntar, suka yi kabbara aka bara, wato musulmi sun samu ƙarfi a lokacin. Ina fatan fahimci wani abun. Sun samu ƙarfi a lokacin. To abin ya wa kafirai ɗaci. Wannan kuma sai zama silsila na abu na biyu. Shi kuma Umar yana can sai ga abin ya kai faɗa manya ga manya, Hamza da Abu Jahal kuma an fara faɗa, abin nan fa zai ɓaci. Sai yanke shawara kawai bari je kashe manzon Allah kawai. Idan ya kashe manzon Allah sai je ba da kanshi Banu Hashim su kashe shi, sai Maka ta zauna lafiya. Kaga kyakkyawan niyya ta Umar. Kula da tunanin shi malam. Shi adawa shi da manzon Allah ba fa ta sa Abu Jahal bace, na rashin fahimta ne shi. Ina fatan fahimta. Dan saboda maslaha al'umma ma gaba ɗaya ya yadda ya ba da kanshi duniya ta zauna lafiya. Da aka yi zare ya ɗaɗɗo takobinsa ya shigo, da ka gan shi ya yi shirin yaƙi. Bazazam bazazam, ka san Umar tafiya ke da sauri kaman abin far far yana tafiya. Wani gan shi, ina za ka yi? Ce ai zan maganin matsala ne kawai, zan je in kashe Muhammadu shikenan a huta. Yace to kai kana ganin za ka kashe Muhammadu ƴan uwan su ƙyale kake ne? Ce a dama na san abin da ya faru, zan je in kai kaina ne kawai su cire kan shikenan a zauna lafiya. Da yake Allah rabon rahama tare da shi, sai mutum ya ce mishi to amma ga ƙanwarka can da sirikinka da ɗan uwanka suna sujuda suna sallah suna sa goshi a ƙasa, ka fara gyara gidanka mana kafin ka fara gyara wani gida. Sai haushi ya kama shi, gidan nawa? Eh, Fatima. Sai juya yana zuwa kuma aka yi ka cibir. Khabbab ibn Arati shi kuma ya zo yana karatun, yana kanta masa Qur'ani, suna dirasa na sotu Taha. Umar ya zauna ya ji karatu tsab, sai nan sai ya kwankwasa ƙofa. Waye? Umar ne. Duk suka rikice. Shi Khabbab tunda ba dan gida ba ne, sai ya je ya ɓoye a lungu. Ita kuma Fatima ta ɗauki littafin da ake karatu ta ɓoye ita ma. Suka gyaggyara da suka aka buɗe ƙofa. Ya barka zuwa dan uwana kaza, ka ce a tabki ba waje. Me na ji kuna yi? An ce kun shiga musulunci ko? Sai dan uwan Sa'id ibn Zaid, Sa'id dan Zaid, shi Sa'id dan Zaid ɗin nan, Zaid bin Nawfal baban shi shine tun farko ya fara inkarin bautar gumaka. Baban shi ma bai bauta gumaka ba. Sai Zaid bin Nawfal. Ina fatan fahimta. Dan shi dan haka daga cikin suka musulunta da wuri shi ma ai ban mamaki, tun da ma uban shi bai bautar gumaka. Shi kuma yake auren kanwa Umar. Da haka ya fara suka fara ta ya ce kai an musulunta. Ya ɗauke shi ya fyaɗa da ƙasa yana duka. Kanwai ta zo ta ce kai an musulunta duk abin da kai kai. Shine da ya mauje ta ta faɗi ya ga jina zuba kuma. To haka ɗabi'ar Umar take, zai zafi Zai sanyi kuma sai kuma saurayi sai tausayi ya kama shi. Ta ce an musulunta, kai abin da za ka yi shine sai waigo ce to yanzu ina karatu da kuma yi ba nan karanta. Ta ce ba za a baka ba, kana kafirin za a baka Qur'ani ka taba? Eh mana, ka ji mazaje a cikin mata. Eh, kana kafin za a Qur'ani karanta, jin kai alwala. Sai ma tambayi mijin a bashi, ta ya ce bashi. Zama Umar ya karatu, ya duba ya karanta, yana karantawa yana nazari, yana karanta yana nazari, sai Allah ya jefa cikin imani a zuciyar shi. Shi ne sai ce to ya gano dalilin da yasa Qurayshawa ba sa son aji Qur'ani ɗin nan. Ce wannan abin ke gudu, Ar-Rahman al-Amin Taha ma anzala alayka al-Qur'ana illa tadhkiratan liman tanzilan mimman khalaqa as-sam'a arda ko was-sama ar-Rahmanu ala arshi lahu ma wa ma ta thara ko wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra. Sai ce mene? Allahu la ilaha. To sai ce to wannan abun suke gudu, ni kuma yanzu na gane. To sannan sai wancan da ya ɓoye, Khabbabu kenan, ina fatan fahimta, sai leɓo. Ah, Khabbabu, dama ka gidan nan ban ganka ba, kai ma ka samu naka raba. Ina fatan fahimta. Sai leƙo sai hayar Umar, wallahi dama kai muke fatan addu'an annabi ta faɗa kanka. Yace shi addu'a ke nace ai annabi yana addu'a cewa ya Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da ɗayan umurori guda biyu, Umar, Abu Jahal. Ka san Abu Jahal annabi ne ya sa mai, amma ba sunan shi ne Abu Jahal ba, Umar Amr bin Hisham sunan shi, ina fatan fahimta, ko kuma Ibn Khattab. Da haka dama kai muke fusara addu'a nan, muna fatan addu'a manzo Allah ta kanka ne. Yace amma za Allah addu'a yake a kaina ƙwarai kuwa. To dama ya taɓa taimakon Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud ya faɗa min irin wannan magana din. Shi ne sai ce to ku nuna min inda manzon Allah yake. Suka ce ba za mu ibin ka ba, amma kama hanya ka san waje kaza, gida kaza, to nan annabi yake. A ɓoye fa ake abin fa a da, ina fata an fahimta. Shi ce to shi kenan. Yana zuwa kuma da takobinsa, bai ya manta ya ɗan cire tunda tamfa ta sauka, ko ba haka ba? Yana zuwa ƙwanƙwasa gidan, masu leƙo da ƙofa suka leƙo, suka ga Umar da takobi a rataye. Sai suka koma suka ce to fa yau ta ɓaci, Umar ne da takobi a rataye tsirara ga tana. Sai na Hamza to na ciki dama. Sai ce to sai mene da duk kun damu ne, Umar ne kuke damuwa da shi, ku buɗe mai mana. Idan gaskiya ta kawo shi ya zo wajen manzon Allah, idan tsiya ta kawo shi a nan sai mu kace kace mu kashe shi shiru, ba wanda sami aka yi. Shi ne Hamza ya sai cakun muke fusgo shi, ya zo da shi gaban manzon Allah yana jin shi. Annabi ce a sake shi, ya sake shi. Ce to Umar sai na ya ce to ai na karanta ga abin da ya fara Rasulullahi. Ya ce na shaida kai, na shaida Allah shi kaɗai ne ko kuma manzon Allah ne. Aba murtumi suka yi takabbara. Ai mun kanta da ku a baya ko? Shi ne Abdullahi take cewa ma zilna a'izza mundu aslama Umar, ba mu gushe muna samun izza da buwaya tunda sai na Umar ya musulunta. To yanzu ƙarfi biyu ya haɗu, ga Hamza ga Umar. Da in an zalunce ka ba inda ka kai ƙara. To yanzu kuma Umar za su tare, Hamza za su tare, wa'azi a fili ma za a yi, da kuma da ɓoye ake yi. Sai ka yarda da mutum za ka gaya mai fa. In sai ka ce eh tsakaninka da Allah zan gaya maka ta magana, ka yarda asiri asirrance amana, eh ya yarda amana, sannan ka ce mai to kai mai bayanin musulunci. Da haka nan da muka santa Umar ya fito aka yi sallah a fili ma aka ci Umar ana wa'azi, shi a fili ke wa'azi. Fili zai zo gindin Ka'aba lokacin ake taruwa, jama'a ku bauta Allah shi kaɗai, kaza da kaza da kaza, ku rabu da wannan dattawan makaryata masu kaza da kaza. Duk haka yanga yawo yana nan. Aka ce a 'yan wannan shekarun musulman da suka musulunta a wannan kwanaki da musulunta sun ninka na shekara 6 gaba ɗaya da aka ana wa'azi. Ina fatan fahimta. To musulunta Umar da Hamza gud da gud take kuza. To don haka masai na Hamza ya taimaki manzon Allah gaskiya, ga zumunci ga abin nan. Wani taimako da shi ne wato lokacin da aka tura su Sha'ab Bani Hashim, sanda su Abuja suka sa dokar ta ɓaci akan zir'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kuma wani ƙauye can bayan garin Madina, can ba komai, ba siye ba sayarwa ba abin nan. Hamza yana ga cin wani suka ɗanɗana wannan wahala wajen shekara 3 ko 4 suna fama a wannan wajen shi kaɗai. Yana ga wannan lokacin har shi ma ya so cewa manzon Allah ya ba da dama A bari a buga mana. Allah na cewa alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata. Sai Allah ke cewa ku kama hannunku, yanzu ba lokacin faɗa ba ne. In an yi faɗan ba ku da ƙarfin ramawa. Ina fatan fahimta. Don akwai faɗan da in kai kundin bala hauka kai, amma akwai faɗan da zai yi kai kundin balan. To amma akwai wanda in kai kuma hauka sunan shi. Mutum na riƙe da AK-47 lafiyayya sabuwa, ina ka ce bari kai shahada, kai kuma da ƴan wuƙarka. To ka ga zo ne mai kai kenan, ta hauka kai kawai. Kafin ka zo in ya ga ma kisan wulaƙan sai fara kakkarya maka kafafuwa tukuna, je kai sujuda a gaban shi tukuna. Ina fatan fahimta. Yawwa, to kai kuma ba jetili balantana ka wurga mai wukar ta cike shi. Ina fatan fahimci wannan abin. So da haka Allah ce ku saurara tukuna, sai da aka samu lokaci sannan aka yaƙi. To san gidan Hamza a lokacin gaskiya a yaƙin Badar, kun ga ƙoƙarin da yi shine ya fara fitowa fili da aka fara challenge ɗin musulmi. Otuba ya fara fitowa, akwai wanda ya isa ya fito, Hamza ya fita ya same shi, bab ya buge shi. Haka nan lokacin da aka samu wane ne, lokacin da aka yi abin nan a Uhud ma, ya daga cin masu jera sojoji, kwamanda ne musamman a cikin abin nan ɗin a yaƙin Uhud ɗin, a yaƙin da za mu karanta yanzu aka kashe shi ɗin. Da aka kisan Sayyidina Hamza, gaskiyar magana yana gashin kisan da mutuwa da ta tada manzon Allah hankali. Ya kuma ce ba wani mutuwa da a mai ta gijita irin mutuwa Sayyidina Hamza. Ina fatan fahimta. Shi yasa sahabbai suke mai laƙabi da shahidu shuhada. Duk wani shahidi da aka yi a lokacin da za a yi nan gaba, to Hamza shine sayyidu shuhada'i, Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah ya ji mutuwarsa ƙwarai da gaske. Har ma za mu kanta alƙawarin cewa to sai ya ɗauki fansa, sai ya kashe mutum 70 madadin Hamza. To amma al'amarin Allah kuma ba haka yake ba, kamar da mu zo mu karanta yanzu. Shi Allah yana da wasu abubuwa sai ka natsa da hankali da kyau. Abin da zai taimake ka wajen mu'amala da Allah a nan shine tsabagen imani kawai. In baka yi wasa ba, za ka faɗa ne kawai ka ji kana kamanta Allah da mutum baka sani ba. Ina fatan fahimta. Ya za a mutum irin wannan asara ya ce zai rama, ka ce ba za a rama ba, ko kuma ka ce sai dai rama da mutum ɗaya? Annabi ce sai ya kashe mutum 70. Allah ya ce fa ina aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqitum bihi. Idan har an muku wani abun za ku rama, ku rama da irin shi ne. Wala in sabartum lahu khairul lisabirina. Har yau kana karatu, idan ba malaman sunna suka karantar da kai ba, sai ka koma kana jin haushin Wahashi. In baka yi sa ba sai ka zunduma mai ashar ma baka sani ba. To kun ga amfanin karatun sunna a wajen malaman sunna masu kyakkyawar aƙida kenan. Allah dai ka samu dace. Allah ji kan Sayyidina Hamza. To mun kanta hadisin ko sai ba sai mun sake biyawa ba ko? Ba mu biya ba? An biya shi gaba ɗaya. Fassara ne ba ai ba ko? Mun biya. Ba lokaci ne, lokaci yana tafiya. Yawwa. To amma dai bari mu biya din tunda kun matsa. Malaci qala haddathana Abu Ja'far Muhammad bin Abdullah qala haddathana Hujayn bin Musanna qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah bin Abi Salama an Abdullah ibn Fadl an Sulaiman bin Yasar an Ja'far bin Amr bin Umayya ad-Damri قال خرجت مع عبيد الله بن عدي بن خيار، فلما قدمنا حمص قال لي عبيد الله بن عدي: هل لك في وحشي نسأله عن قتل حمزة؟ قلت: نعم. وكان وحشي يسكن حمص، فسألنا عنه فقيل لنا: هو ذاك في ظل قصره كأنه حميت. قال: فجئنا حتى وقفنا عليه بيسير فسلمنا، فرد السلام. قال: وعبيد الله معتجر بعمامته، ما يرى وحش إلا ورجليه. فقال عبيد الله: يا وحشي، أتعرفني؟ قال: فنظر إليه ثم قال: لا والله، إلا أني أعلم أن عدي بن الخيار تزوج امرأة يقال لها أم ختار بنت أبي العيس، فولدت له غلاما بمكة، فكنت أسترضع له، فحملت ذلك الغلام مع أمه فناولته إياها، فلكأني نظرت إلى قدميه. قال: فكشف عبيد الله عن وجهه ثم قال: ألا تخبرنا بقتل حمزة؟ قال: نعم، إن حمزة قتل طعيمة ابن عدي بن خيار ببدر. فقال لي مولاي جبير بن مطعم: إن قتلت حمزة بعمي فأنت حر. قال: فلما أن خرج الناس عام عينين، وعينين جبل بحيال أحد بينه وبينه واد، خرجت مع الناس إلى القتال، فلما أن اصطفوا للقتال خرج سباع فقال: هل من مبارز؟ قال: فخرج إلي حمزة بن عبد المطلب فقال: يا سباع، يا ابن أم أنمار مقطعة البذور، أتحاد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ قال: ثم شد عليه فكان كأمس الذاهب. قال: وكمنت لحمزة تحت الصخرة، فلما دنا مني رميته بحربتي فأضعها في ثنيته حتى خرجت من بين وركه. قال: فكان ذاك العهد به. فلما رجع الناس رجعت معهم، فأقمت بمكة حتى فشى فيها الإسلام، ثم خرجت إلى الطائف، فأرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا، فقيل لي: إنه لا يهيج الرسل. قال: فخرجت معهم حتى قدمت على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فلما رآني قال: أنت وحشي؟ قلت: نعم. قال: أنت قتلت حمزة؟ قلت: قد كان من الأمر ما بلغك. قال: فهل تستطيع أن تغيب وجهك عني؟ قال: فخرجت، فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فخرج مسيلمة الكذاب. قلت: لأخرجن إلى مسيلمة لعلي أقتله فأكافئ به حمزة. قال: فخرجت مع الناس، فكان من أمره ما كان. قال: فإذا رجل قائم في ثلمة جدار كأنه جمل أورق ثائر الرأس. قال: فرميته بحربتي فأضعها بين ثدييه حتى خرجت من بين كتفيه. قال: ووثب إليه رجل من الأنصار فضربه بالسيف على هامته. قال: قال عبد الله بن فضل: فأخبرني سليمان بن يسار أنه سمع عبد الله بن عمر يقول: فقالت جارية على ظهر بيت: وأمير المؤمنين، قتله العبد الأسود. To wannan gashi nan malai ce haddasani Abu Ja'far, Abu Ja'far ya ba mu hadisi Ibn Abdullahi ya ce haddasana Hujayn bin Musanna, ya ce Hujayn dan Musanna ba shi hadisi. Qala haddasana Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama an Abdullah ibn Fadl, daga Abdullah dan Fadl, an Sulaiman ibn Yasar, daga Sulaiman dan Yasar, an Ja'far ibn Amr ibn Umayya Damri, shi kuma ce kale ce kharajtu ma Ubaidillahi ibn Adi ibn Khiyar. Shi wannan Ja'far dan Amr din sun fita da shi da Ubaidullahi dan Adi dan Khiyar. Kenan tafiya ta hada da Ja'far ibn Amr ko da Ubaidullahi ibn Adi. Falamma qadimna Himsa, da muka zo garin Hims. Hims sunan gari ne a ƙasar Sham, Syria ta yanzu kenan. Kun fahimta ko? Tsakanin Sham da Hama suka ce take. To ce da muka zo wannan gari na Hims din, qala li Ubaidullahi ibn Adi, sai Ubaidullahi dan Adi din sai ce da ni: hallaka fi wahashiyin nas'aluhu an qatil Hamza? Shin kana buƙata mu je wajen Wahashi mu tambaye shi yadda ya kashe Hamza? Qultu na'am, sai na ce eh. Wa kana Wahashin yaskunu Himsa, shi Wahashi a lokacin ya kasance yana zaune a ƙasar Hims. An fahimta ko? Sai ke cewa fasa'alna anhu, sai mukan ga tambayar mutane, Mun ji labari Wahashi yana zaune a wannan gari na Hims, yana ina? Faqila lana, sai aka ce da mu, huwa zaka fi dhilli qasrihi, yana can a inuwar gidansa kenan. Wahashi har ya samu dama yi gida har da dan benansa kenan. Ina fatan fahimta. An ce har yayi aure, har ya haifi ya ira da babban dan shi, sunan shi Harbu. Dama sunan shi Wahashi ibn Harbin. To shi ma da ya faɗa kuma sai ya sa mashi Harbu kuma, rikici kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ka annahu hamitun, idan ka gan shi, in ka gan shi za gan shi kaman alhamid. A nan sai malam ce wajen ragifin ko ai kabirun akthar ma yaqal zalika idza kana mamlu'an, wato kaman tulu haka, kaman tulu, amma ba tulu ƙanana irin wannan ba, irin manya da ake girkewa ɗin nan. An fahimta ko? Tanda za a ce ko mene? Ba tanda ba, irin ƙantar durin kaje kaza ga wasu manyan tuluna haka. Wato yana so siffanta maka shi wa shi ɗin mutum ne mai girman jiki, ƙato ne, saminu. Yawwa. Sai ce ƙala faji'ina hatta waqafna alaihi bi yasirin, sai muka zo har muka tsaya kusa da shi amma ɗan kaɗan. Waqafna alaihi, muka tsaya kan shi bi yasirin amma ɗan kaɗan, ba kusa sosai ba. Fa sallamna, sai muka yi mai sallama. Farar da salama, sai mai da sallama, ya amsa kenan. Qala, ya ce wa Ubaidullahi mu'tajirun bi imamati. A lokacin Ubaidullahi ibn Adi ibn Khiyar ya naɗe fuska da rawaninsa, shine mu'tajiran bi imamati, ya naɗe fuskarsa da rawaninsa. Ma yara Wahashin illa ainihi wa rijlaihi. Wahashi ba abin da yake iya gani in ba a fuskarsa, in ba idanunsa ba, sai kuma tafin kafafuwarsa, amma duk jikin shi a fuskar ma a naɗe. Faƙala sai Ubaidullahi, to wannan yana nuna akwai ta alaƙa tsakanin wannan Ubaidullahi ibn Khiyar kenan da Wahashi kenan. Kun mai abun ko? Sai yake cewa Ubaidullah sai ya ce, ya Wahashi, ya kai Wahashi, a ta'rifu ni, zaka gane ni? Ƙala ce fa nazara ilaihi, sai Wahashi tsaya kalle shi sama da ƙasa. Sun maƙala sanin ce la, to ban gane kaɗin ba. Wallahi inni illa anni a'lamu anna Adi ibn Khiyar, ban gane ka ba, to amma dai na san Adi bin Khiyar uban shi kenan. Kaga gano shi kenan, ina fatan fahimta. Yace na san Adi bin Khiyar baban naka kenan. Tazawwaja mar'atan, na san ka auri uwarka kenan ma. Tazawwaja yamana, to tazawwaja mar'atan, ya auro ta mata, yuqalu laha Ummu Qital binti Abil Ais, ana ce da ta Ummu Qital, yar Abil Ais. Ya faɗa mai uban shi, ya faɗa mai uwarsa kenan. Fa waladat lahu gulaman, ta haifa mai wani yaro bi Makka, ta a garin Makka, kuma dama wannan dan Makka din ne shi ma. Sai ce fa kuntu astawdi'u lahu, ni ne nake zuwa neman mai uwar shayi. Uwar shayi, ka san Larabawa da suna ba da shayi ne in sun haihu ko? To astardi ai adablahu almurdi'a, ina neman wannan yaron da aka haifa, ni ke neman mai uwar da ta shayar da shi. Da na samo fahammaltu zalikal gulam, wannan yaron ni ya ɗauko shi da hannuna, ma ummihi, da uwarsa ta shaye kenan. Fanawaltuha iyahu, da ta haura kuma za ta tafi ƙauye da shi, ni na miƙa mata wannan yaro ɗin. Falaka anni nadartu ila qadamaihi, sai kawai a yanzu haka ina kallon ƙafafun wannan yaro ɗin. Ina fatan fahimta. Wato a wancan yanzu san da ya miƙa mata, kaga ƙafafun da sai abin, to ina kallon ƙafan wannan yaro ɗin. Yawwa. Ala sai ce faka shafa Ubaidullah a waje, to Ubaidullah ga an gane shi, ba amfanin amawali kenan, ko ba haka ba? Sai buɗe wannan naɗin da ya kawai. Sun maƙala sai ce to ba sai na dogon ba dogon bayani, ai an gane ka kawai kenan, ko ba haka ba? Qala ala to amma wannan yana maka kamar da Ibnu Majah faɗa, yana maka kaifin zalaka da basira ta Wahashi. Sannan yake wannan magana fa wajen shekara 50 fa aka ce da yin wannan abun fa. Amma daga kallon idan mutum da kafan mutum tun yana ɗan jariri, tun yana jariri a ce ka gane mutum. Eh, ilimin kiyafa haka suka ce, yana da ilimin kiyafa. Psychologiya. To ko ka san abin da kuke bi wannan. Allah samu dace.
Sai ala tukhbiruna bi qatl Hamza, baka ba mu labarin kisan Hamza ba? Qala na'am, sai ce zan iya ba ku labari. Inna Hamzata qatala Tu'aymata ibn Adi ibn Khiyar. Hamza ne ya kashe Tu'aymatu ibn Adi. An fahimta ko? Ya kashe Tu'aymatu, sunan mutum ne ibn Adi ibn Khiyar, dan uwan mahaifin wancan Ubaidullah din kenan. Kuna fahimta? Domin wancan Ubaidullah wane? Ibn Adi ibn Khiyar ko? Shi kuma wannan Tu'aymatu ibn Adi ibn Khiyar, kaga dan ɗa ne a wajen shi kenan. Bi Badar, a yaƙin Badar. Faqala li maulaha Jubair bin Mut'im, sai mai gidana mai suna Jubair dan Mut'im ya ce da ni, in qatalta Hamza bi ammi fa anta hurrun. Idan ka kashe sayyidina Hamza a madadin baffana da ya kashe a yaƙin Badar kenan, Du'aima din kenan, fa anta hurrun, ka zama da, shikenan ka yantu. Qala, sai ce falamma an kharaja nasu, lokacin da mutane suka fita, ama ainaini, shekarar ainaini. Ainaini asalin idanu guda biyu, amma ba shi ake ne, sunan dutse ne shi ma. Sai shi da kai fasa cewa ainaini jabalun bihiyali Uhudin. Shi kanshi ainihin wani dutse ne yana opposite da dutsen Uhud, yana kallon dutsen Uhud, shine bihiyali Uhud, yana fuskantar dutsen Uhud, shi jabal ainaini din. Bainahu wa bainahu wadin, abin da ya raba dutsen Uhud da wannan dutsen shine wani kwari da ke tsakanin su. Shi yasa sai ce da shi mene a amu ainaini. Su kuma can ana cewa amu Uhudin kenan a wajen musulmai, saboda su musulmi sun yada zango a ina? Wajen dutsen Uhudu. Su kuma kafirai sun yada zango a ina? Wajen jabalu ainaini. Allah samu dace. Sai yake cewa falamma kharajtu ma'an nasi ila qital, ya ce shi ma sai fita tare mutane zuwa ga wannan yaki din. Falamma an istaffu lil qitali, lokacin da suka yi sahu sahu dan a buga yaki, kharaja siba'un, sai wani kafiri mai suna Siba'un sai fito. Faqala hal min mubarizin, ya ce akwai wanda ya isa a fito a gaba, a buga a gaba, mene ake cewa gaba da gaba. Almubaraza shine ɗaya ya fito, ɗaya ya fito a gaba da gaba tukuna. A yaƙin da ana yin haka, sai a fara fitowa ɗaya da ɗaya a buga. Ko mu wani abun ko? To amma yanzu ina jin ba a wannan kawai ko? Yanzu bam ne kawai za a je shu cil kawai shikenan, ba kuma san da aka kawo muku harin ba. Wancan ko za a gaba da gaba, a sa lokaci za a haɗu, sannan a zo a buga. Allah samu dace. Kawai wannan dan kama suna su ba saboda gwaninta sai zo ce hal mai mubarizin, kuma ya sa a cikin wajen fa akwai Hamza, akwai Aliyu, akwai Umar, akwai zaratan sojoji fa a lokacin fa. To shine sai aka ce kala, sai ce fa kharaja ilayhi Hamza bin al-Muttalibi, sai Hamza ibn al-Muttalibi sai ya fito tare shi. Fa qala ya Siba, ya ce ya kai Siba'u, ya bina Ummi Ammar, ya dan Ummu Ammar, muqatti'atal budur, mai kaciya, makaciya. Ita wannan maman shi wannan Ummu Ammar din mata ce mai kaciya. To amma a Larabci sukan ce al-khattan shi ne mai kaciya, al-khattana kuma fa mai kaciya. To amma suka faɗa wannan kalmar suna nufin cin mutunci da tozarci ne da yankan mutum. Ina fata kun fahimta. Asalin budur shine gaban mace din, ko ba haka ba? Don kaje muqaddi'a mai yanyanke gaban mace, wannan kaman akwai basha a ciki da nufin takalar shi wancan mutumi din. Amma da ya so kiya sunan sana'a amma sai ce mene? Ibnu Kattana kawai shikenan. Allah sa kun gane karatun. Sai ya ce ya ibn Ummu Ammar, ya kai dan Ummu Ammar, muqaddiyatul budur, wannan mata biyu mata kaciya ɗin nan, atuhadullah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, yanzu zaka kiyayya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam kenan. Qala, sai ya ce fa thumma shadda alaihi, sai yi kansa, fa kana ka amsa dhabi, sai zama kaman jiya, ma'ana kaman ba a yi shi ba gaba ɗaya, ka amsa zahib, kaman jiya da ta wuce kawai haka ya zama kawai ba labarinsa, ma'ana kifa ɗaya kwala kawai Hamza ya mashi kenan. An mace abin ko? Yake cewa to ƙala ce wa kamantu li Hamzata ta sakhratin, ya ce sai na ɓoye ina shirin tara Hamza amma ƙarƙashin wani dutse, na ga fakewa ina hasashen shi, ina ta kirdado, ya rasa inda zai, saboda Hamza ya sa bulfur a jikinsa.
Ya sa na gaba, ya sa a nan jiki. To ina zai jefa mashin shi shiga? Yana ta kirdado har sai da yaƙi yaƙi, aka ce sai da nan ɗan Hamza a can ɗin rigar shi ta sarƙa ta ɗage haka. To shi kuma hawa shi daga shi tare suka ce dama yana da wahala in ya harba mashin so 10 ya kuskuren guda ɗaya. Yana da saiti, yana da abin da ya ce sai da ya girgiza ya ji abin nan kawai sai aika mashin nasa a daidai inda ya buɗe, saboda inda da kiwon wajen kawai zai abin nan kenan, zai bugi ƙarfe ne ya faɗi. Shi kuma ya san tashi ta ƙare. Allah shi kyauta. Yake cewa to faka wa kamantu li Hamzata ta sakhra, sai na ɓoye a don taron Hamza ƙarshen watan wani dutse. Falamma da namini, lokacin da Hamza ya kusanto ni, ramaituhu bi harbati, sai na harbe shi ko na jefe shi da wannan mashi nawa, harba mashi. Fa adauha fi thunyatihi, sai na sanya shi a mararsa, hatta kharajat min baini warikihi, har sai da ya fito ta tsakanin cinyarsa. Da ya harbe shi ta nan, sai da ya bulla ya buɗa ta cinyarsa. Ka duba irin wannan ƙarfin harbi da yake abin nan mala. Dama sun ce jibgege ne, kamar da aka ce gashi nan kamar Hamitu ko jib ya harba ya suke shaka. Aka ce duk da haka Hamza sai dai yunkuri ya ci gaba da yaƙi. Ina lokaci yayi, Allah sa mu dace. Sai ce wa kana a ƙala ce fa kana zalikal ahad bi, sai zama nan shine ƙarshen rayuwarsa. Falamma raja'an nasu raja'atu ma'ahum, da aka gama yaƙin Uhudu mutane suka dawo Makka, ya ce shi ma sai dawo tare da su. Fa qamtu bi Makkata, shi ya ce ya zauna a garin Makka hatta fasha fi hal islamu. Yana nan a Makka tun a shekarar da aka yi, shekara ta uku kenan ko ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, takwas, tara, shekara ta tara, shekara 8 ne ya fara yaɗuwa musulunci lokacin da aka Fatuhu Makka kenan. To da aka haka ne, da aka zo Fatuhu Makka ne ma sai ya gudu, ya ce ta fa shafi al har da musulunci ya yi haɗu a cikin garin Makka. Sun makharashu ila Ɗa'ifa, ya ce sai ya fita ya goma garin Ɗa'ifa can da musulunci bai yaɗu a wajen ba. Yanzu kaga ya jawo kanshi kenan guje-guje. Yanzu wanda suka zuga shi ɗin zai je wannan kisa ɗin, su ma duk sun musulunta mafi yawansu. Yanzu ya koma wajen mai laifi a wajensu, su ma mai laifi a mutanen Madina, mai laifi a garin Makka. Yara za ta daɗi haka. Shi ne sai koma wajen kafirai ƴan uwan shi a can garin Ɗa'ifa. Can ma ɗin zaka jin da ta faru. Ya ce kharaju ila Ɗa'ifa, sai ce fa arsalu ila rasulan, su ma Ɗa'ifa ɗin dai sai suka aika da ɗan aike zuwa ga manzon Allah garin Madina cewa to su ma ga san za su musulunta. To wa shi ina za shi kuma kenan yanzu? Sai aka ce faƙila li, sai ce to shi ma yana so a je da shi a musulunta, ya musulunta. To amma ya zai iya kallon manzon Allah zai kenan in ya je kama shi za a yi. Kun fahimta? Faƙili sai aka ce da ni innahu la yuhayyiju rusul, ai shi baya tozarta 'yan saƙo. Ina fatan fahimta, baya hantara ga 'yan saƙo da suka zo, delegate abin nan ko diplomatic abubuwa, baya hantarar su. Ƙala ce fa kharajtu ma'ahum, to da na ji wannan tabbaci sai na fita tare da su, hatta qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da na iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma ra'ani, da manzon Allah ya gani, ƙala sai ce anta Wahashi, kai ne Wahashi? Qultu na'am, sai ce eh. Ƙala sai ce anta qatalta Hamza, kai ka kashe Hamza? Ya bai cewa na'am ba ko? Ƙala sai ce qultu ce eh. Qad kana min al-amri ma balagaka, to labarin da ya zo gare ka haka abin yake. Ai bai ce shi kashe shi din ba, amma tunda labari ya zo ma haka ne ko ba haka ne, wannan da ya kai gaya cikin ladabi da kuma lallashi, ko ba haka ba? In ya ce ni na kashe shi, me zai faru? Ai zai tono gyamban da ke zuciyar manzon Allah kenan, ko ba haka ba? Wato amma sai ce to labarin da ya zo gare ka haka din ne. Qala sai annabi ya ce fal tastati an tugayyiba wajhaka anni, zaka iya kawo mun da fuskarka daga wajena? Wannan magana ta yi nauyi. Wannan laifi na Wahashi ya ja mai masifa mala. Shi sa a rayuwa akwai abin da in ka tafka shi to har ka mutu kana fama da ciwon wannan abin wallahi. To wani abu ma ko matsalar shi zai ringa binka ne har bayan ka.
Yana ga cin shu'umci na sabo, wallahi yana ga cin shu'umcinsa har bayan ka sai ɗanka ya ce oh to dan wani ba mamaki, ba dan wani ba ne, ba dan wance bace, zai aika ko ba ka ake cewa ba, shu'umcin ya biyo ka. Ta hakan an ce ka bar abu malam shi kenan za mu ji shuhashi fa ya fito fa. Wal islam yajibu ma qablahu, amma abin nan bai samu sauƙi ba sai a ƙarshen rayuwar shi fa bai samu sauƙi ba. Duk da fa an kaza ya musulunta yayi kaza yayi kaza, amma sai an ga cewa qatilu Hamza. Ina fatan fahimta, Allah shi kyauta. Annabi ya ce za ka iya kawo mun da fuskarka, wa hal tastati an tugayyiba wajhaka anni, kana zai ka kawo da fuskarka daga gare ni kan sake ganin ka. Kala ya ce to fa kharajtu, sai na fita na bar inda manzo Allah ke. To nan ne ban san daga nan da ya bar Madina ina yawa uku, ko kuma ya daina zuwa majalisin manzon Allah ina garin Madina, shine ban samu wani tabbaci akai ba. Sai yake cewa falamma qabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ya shirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa kharaja Musailimatu al-Kadhdhab, Musailama al-Kadhdhab ne sai bayyana, ya fito yana da awashi ma annabi ne. Qultu, shi wannan washi sai ce, sai na ci, sai ce la akhrujanna ila Musailimata, lalle zan fita in takir Musailimatul Kadhdhab. Musailama kargon san cewa ya ce shi ma wai annabi ne, Allah ya aiko shi ko, kuma ya tara sojoji yana yakan sojoji, yana yakan musulmai da duk suka musulunta cikin kabilarsa, kabilar Banu Yama, Banu Hanifa, duk ya biya kakashe su da sauran ta'addanci da dinga yi. Da haka shine abin nan maza Allah da mata baka bai da aiki man za ku tuna wanda ya ringa yayyankan dan Habibu dan gidan Ummu Ammara ɗin nan ko ya ringa yayyanka shi haka. To sai wannan shuwahi ya ce to bari zai rama, bari ya fita ya taru Musailama, la'alli aqtuluhu, ya ce mai yawa in kashe shi, fa kafi abi Hamza, sai in wato mukafa'a da Hamza, in daidaita laifin kisan Hamza da na yi da kuma ladan kisan wannan babban kafiri. Kala ya ce fa kharajtu ma'an nasi, sai na fita tare da mutane. Fa kana min amrihi ma kana, sai zama al'amarinsa shine abin da ya faru, abin da aka sani a tarihi shine an yaƙi da Musailama, ƙazamin yaƙi da musulmai. A wannan yaƙi ne, yaƙi ana ce yaƙin Banu Hanifa ko kuma yaƙin Yamama, waƙi'atul Yamama, wanda wannan yaƙi a kan shi ne aka kashe manyan sahabbai mahaddata Alƙur'ani a wannan yaƙi na Yamama. Su da yawa, su Salim, su wane ne suka mutu a wannan yaƙi, wanda su ne ai sakamakon wannan ne sai na Umar ce manzo ya ce wa Abubakar cewa kai haɗa Ƙur'ani waje ɗaya, saboda kada mal'alamomi su ci gaba zuwa yaƙi ana kakkashe su a nemi abu a saman Ƙur'ani ba. To shi wa shi yana ga cikin wani kalarci wannan yaƙi din, an tura da kwamandoji wajen guda nawa, na mutu sunayen wanda aka tura, amma na jin har da Ikrima ibn Abi Jahl da Shurhabil ibn Hasana da suwaye wanda aka tura yaƙi din. Amma da yake ya garin shi ne kuma ya tara sojoji yana kaza, Allah kuma ga dama jira musulmi, sai zama suna yana cin nasara a rundunonin musulmi, yana karya rundunar musulmi shi Musailama din. To da ƙarshe sai na Abubakar ya ce to bari haɗa shi da Saifullahi Maslul, shine ya ce wa Khalid ibn ce Khalid yana can kuma yana yaƙa da su Banu Tamim a can wajen. Sai Khalid Annabi Umar ya ce a sai na Abubakar ya ce ka juya ka tafi wajen Banu Hanifa, in ka je kai ne commander overall. Ko shi Khalid da aka je din an sha fama, an sha fama, an yi gumurzu, an mutu da yawa. To shi yana cikin wannan sojoji din. Dama yaƙuna guda biyu ne wanda aka yi raba ƙarya da gaskiya bayan rasuwar manzon Allah, ko ce guda uku, da wannan yaƙi na Yamama wanda aka kare duk kadarin masu cewa su ma annabawa ne bayan rasuwar manzon Allah. Wannan yaƙi da aka yi da Musailama, domin duk masu da su ma annabawa ne ba mai ƙarfin Musailama din. Akwai Saja at-Tamimiyya, ita ma wata mata ce ta ce ita ma annabiya ce. Ina fatan fahimta, kaji annabi ma har da mata. Kuma ga shi sa wata sukan ga yankan yan kabilar su. Sannan akwai Tulaihatul Asadi, shi ma ce shi ma annabi ne, sai da Musailamatul Kazzab. To wannan duk ba su kai ƙarfin shi ba, shi wancan ya tara ƙarfi. Da haka da Khalid ya je wajen rikicin yaƙi, yayi yaƙi fa, ya ce dole fa sai an gama yaƙin nan. So an gama yaƙin nan dole kuwa.
Shi da kanshi sai da ya rutsa kamar ma ya kai kanshi ya mutu ne. Sai da Khalid ya kai ya raba mutane, kai eh dan wace kabila to ware da yawa har kabilun Larabawa ce kowa su riƙe tutar su muga wanda su gudu. In kuka gudu kun ja kanku, kun ja kanku abun gori har ku mutu da kabilar ku. To wannan yaƙi na ga cin yaƙin da aka raba ƙarya da gaskiya. Yaƙi na biyu da Allah ya ba da nasara aka kare ƙarya da gaskiya, wannan kuma tsakanin rundunar Sayyidina Abubakar ne da suwa da Rumawa, Turawa na Rome Empire a wancan lokaci din, shine yaƙin Yarmouk. Yaƙin Yarmouk nan ma an fafata da su da Rumawa sosai, su da soji. Mun kanta wannan karatun a baya ma a Kitabul Jihadi ko yaƙin Yarmouk an sha fama a nan shi ma. To kuma Allah kaddar Wahashi shi ma ya halarci wannan yaƙin, kuma ya ji yaƙin Yamama, ya ji yaƙin Yarmouk, wanda shine daga nan aka samu cin nasarar buɗe ƙasar Sham. Yaƙi na uku da Allah ba nasara aka karya kandara su kuma masu bautar wuta, 'yan Iran kenan, 'yan Farisawa, shine ake cewa yaƙin Qadisiyya. Yaƙin Qadisiyya to shi wannan shi ma ina ji ya fi kowane tsanani a cikinsu. Kuma shi yaƙin Qadisiyya din shi ne wanda aka zo da giwaye da waye da waye kaza kaza. To wannan da aka rai shikenan sai aka kare duk wani mutum da ke duniya a lokacin, sabbai sun karya, sun sauke mai tuta a lokacin. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka da aka ci Sham, shi wa shi din can ya koma ƙasar Sham din, har ya gida a can wajen, ya aure, ya ci gaba da hayyafa da rayuwarsa. Allah samu dace. To ya ce shine sai yake cewa fa kharajtu ma'an nasi, na fita da mutane, fa kana min amrihi ma kana, sai zama lamarin shi ni shi Musailamatul Kazzab shine abin da ya faru kamar yadda ya zo a cikin tarihi din. To Malam Bashir yana namu lokaci ya amma domin dan gudu gudu haka. Sai yake cewa kala ce fa idza rajulun qa'imun fi salmati jidari, ya ce da naje in ji Wahashi sai na ga mutum a tsaye a wata katanga wata ta babbagure, tana da sulma ta babbagure, sulmati jidari ka annahu jamalun awraqun, in gan shi kamar wani bakin raƙumi, sa'irin ra'asi, mai birin gizon gashi, wato mummuna ne, bai da kyau. Qala sai ce faramaitu bi harbati, sai na harbe shi da wannan mashi nawa, sai na harbe shi da shi. Fa adahu baina sadayi, sai na jefa shi, na harba tsakanin nonukan shi guda biyu, hatta kharaja min baini katifaihi, har sai da mashin ya bula ƙirjin sai fito ta baya tsakanin kafadunsa guda biyu. Qala ya ce wa wasaba ilaihi rajulun min al-ansar, wani mutum kuma cikin Ansarawa sai ya tsalle kansa, fa darabahu bi sayfi ala hamati, ya sare shi takobin shi a tsakiyar kansa. Ina fatan fahimta. Qala sai ce qala Abdullah bin Fadl, Abdullah dan Fadl yake cewa fa akhbarani Sulaiman bin Yasar, Sulaiman dan Yasar ba labari cewa annahu sami'a Abdullah bin Umar, ya ji Abdullah dan Umar yana cewa, ya kula yana cewa fa qalat jariyatun ala dhahr baitin, wata yarinya ko kuma ta baiwa tana saman wani gida cikin ƴan kabilar Banu Fali ba Hanifa din, kabilar su Musailama Kazzab kenan. Sai tana cewa wa amiral mu'minin, wayyo amirul mu'minina, qatalahu al-abdul aswad, wani bakin bawa ya kashe shi. Tana nufin wa kenan? Musailamatul Kazzab kenan, wai shine amirul mu'minina. Allah kyauta. To ai ka san saboda bata, wai nabi lahi ma suke ce mashi fa. Kun fahimta? Wai nabi lahi ne shi Musailama. Eh, kuma ya kawo musu ayoyi. In Allah kai mu sai mu ji ayoyin da ya kawo musu, dan sun ce to kai ko wannan annabi ana mai wahayi ba ga man naka wahayin ba. Kai ita ƙarya ko ita zahin kana kallon ta kiti ga ganta akwai ita tana ƙarya ta kanta da kanta, dai ƙarya ce mala. Allah shi kyauta. Za mu ja burki sun Allah kai mu gobe sai mu ta kan sharhi da bayanai akan hadisi. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran lafka kuma Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.